Nishaɗantarwa, faɗakarwa da kuma ilmantarwa. Ku ci gaba da
Ni na ɗauka ke kaɗai za ki dawo da shi yasa na zauna cikin abin ina ta jiran ki.
Ɗazun na ta ƙoƙarin ki tsaya ki saurare ni, akwai wata 'yar magana nake so in tattauna da ke, amma saboda ƙauyanci ya sa kin ki tsaya ki saurare ni. A da Allah idan ba za ku damu ku dan bani ita minti 3 zuwa minti 5 zan yi magana da ita. Kun ji?
Za mu damu, hakan kuma shi zai hana ka samun abin da kake so a gare mu.
Ke zo da Allah ina so zan yi magana da ke. Kin ji? Ke suke ta ina so zan yi magana da ita kina cewa wai ku tafi. Ba ki da hankali ne? Ke? Kin san ko ni waye? Da kin san ko ni waye da baki kuskuren yi min haka ba.
Ko waye kai, idan ka sake taɓa min hannu zaka gane girman abin da kai.
Ke ta Allah ina.
Saboda gaba ɗaya abin da ake faɗa akan cewa ya faru ina nan, to gaskiya ba na nan. Kuma ko da ma ya faru an yi hakan, to ni ba akan idona aka yi ba. Sunana da aka ambata ta iya yiwa an ambaci sunan nawa ne domin a cimma wata manufa ta daban, amma ni ban san komai aka yi ba.
Wato tun farkon wannan magana na nuna miki rashin nasarar da ke cikinta. Sakamakon waɗanda kike mujadala da su ba su ɗauki shari'a a bakin komai ba. Hasali ma a cikin wannan gwamnatin da su ake damawa. Shin kina tsammanin alƙalin nan zai baki gaskiya? Ko kuma kina tsammanin ba za su yi duk abin da za su iya ba don su ga sun karkatar da gaskiyar maganar ta dawo ɓangaren su?
Na lura da kai tun da na fara shari'ar nan. Baka taɓa buɗe bakinka don mun fatan alheri ba. Ban sani ba ko kana mantawa akan kai mijina. Mummunan fatanka na iya yin tasiri a kaina ba.
Koyaushe ba ni da buri kamar ga matata tana cike a cikin farin ciki. Domin ko ba komai gidana yakan yi haske ne gwargwadon farin cikin da ke tare da ke. Amma tun sanda kika sanya kanki cikin wannan ƙungiya, na daina ganin ki tare, na daina ganin ki cikin nutsuwa. Yau wannan matsalar, gobe wancan matsalar.
Ko da rana guda ban taɓa yin nadamin sanya kaina a cikin wannan aikin ba. Saboda babu aikin Allah da za ka yi wanda ba za ka ga ƙalubale a cikinsa ba.
Yanzu kina nufin kin zaɓi na dawwama ba tare da jin daɗin zama da ke ba?
Za ka ji daɗin zama da ni, saboda ni kaina tuni na fara tunanin ajiye aikin nan. Musamman ma saboda rashin baiwa shari'an da muke shigarwa muhimmanci da alkali suke bada.
Ko kefa, har kin sa na ji daɗi a cikin raina.
Amma kafin faruwar haka, ina so ka ɗan bani wani lokaci in ɗan kammala shari'an nan da na sa a gabana. Na kudiri aniyar kwato wa Firdausi hakkinta. Na kuma zaɓi wannan kudirin ya zama abu na ƙarshe kafin na fita na bar wannan ƙungiyar.
Allah ya shige mana gaba. Jan hankalinki da zan yi shine duk abun da zaki nan gaba, ki riƙa taka tsantsan da shi.
Mati ya cutar da mu Hinde. Irin cutar da babu wanda za a yi wa ya saurin mantawa.
Ya watsar da duk wata dama da za ta yayyafa sanyi cikin al'amarinmu.
Idan har ka riƙi wannan a matsayin wata damuwa bayan wacce muke ciki, to ban san kuma wani irin hali za mu shiga ba. Yi haƙuri. Wannan ita ma tana cikin ƙaddara.
Hinde, duk yadda na kai ga manta wannan abu zai ci gaba da bijirowa a cikin raina. Kamar yadda ba zan daina ganin hoton Mati lokacin da yake warware magana gaban alƙali ba.
Malam, muna jin abin da kake ji mu ma. Haƙuri za mu yi. Allah ya saka mana.
Sama min ruwa in jiƙa maƙoshina ya bushe kamar bai taɓa sansanar ruwa ba.
Malam, ba mu da ruwa ko kofi ɗaya a gidan nan. Amma bari in kira Firdausi ta samo mana ko da sawu ɗaya ne.
A'a, haba Hinde. Yaushe zan daina tunatar da ke cewa fita waje ya ƙare wa Firdausi? Ko kina so mu ta jin zantuka marasa daɗi a bakin mutan gari ne? Duk irin uzurin da zai taso, ban amince Firdausi ta zama mafita ba, musamman in ya kama na fita waje.
Ya kamata mu koya wa zuciyarmu haƙuri ta irin maganganun da mutane suke jifan mu da shi. Inda mun yi haƙuri da wannan al'amarin, da yanzu ya zama tarihi.
Hinde kenan, ai muna ƙoƙari. Waye wannan jarrabawa za ta faɗa ba ta yi ƙoƙarin raunata imaninsa? Ai sai kaɗan daga mutane. Allah ya isa, Allah ka saka mana. Ban yi tsammanin akwai wani abu da ya rage tsakaninmu da zan sake ganin fuskarka a ƙofata ba.
Kai haƙuri. Ina zo neman gafararka ne, ka yafe ni.
Kana ganin akwai wata kalma da za ka faɗi wacce za ta dawo da nutsuwar da muka rasa a sanadinka? Akwai wata kalma?
Babu wata kalma da zan furta, babu kuma wani aiki da zan aikata a nan gaba wanda zai goge laifin da na aikata. Ba ina mai tabbatar maka na yi nadaman kalmar da na furta ta yi sanadiyar rashin samun nasara. Ka yafe ni, baba. Ki daina zub da hawaye a sanadiyya na, Firdaus. Wallahi ina tare da ke matuƙar ina numfashi.
Dole ne na yi kuka, Mati. Kai kaɗai ne ka rage mai kusantar al'amarina. Kowa guduna yake, babu abin ƙyama sai ni. Ta yaya zan ci gaba da rayuwa? Kai ma kana shirin juya baya a gare ni.
Wallahi ina tare da ke. Wannan abin da ya faru ki ɗauka ƙaddara ce kuma kuskure ne wanda kowane ɗan adam zai iya aikatawa. Amma ki sani ina tare da ke. Gaskiya, gaskiya Umma, banda dai ina gudun kada in yi wani abu da za ki yi Allah wadai da shi. Gaskiya da na gwammaci mutuwata da aikata wannan abin da na aikata.
Kai haƙuri.
Mu roƙi gafara a gurin Allah, domin shi ne ya fi mu sanin dalilin yin haka. Kuma idan abin ya kai makura wajen sa ka tunani, addu'a za ka tsananta, domin Allah mai gafara ne akan laifin da aka yi ba da gangan ba.
Yanzu Umma, yaya tsakanina da Firdausi zai kasance? Abin da nake gudu shine kada mahaifinta ya shiga tsakanina da ita.
Ko ya shiga tsakaninku, a matsayina na mahaifiyarka, dole ne in katse maka hanzari, saboda Firdausi ta rasa dukkan darajar da ya mace za ta yi buga ƙirji da shi.
Umma, ke da kanki ke faɗan haka? A tunanina ai ko da wani ne zai iya furta haka, ke za ki iya kwaɓansa. Saboda tun ina ƙarami Umma kike nuna min muhimmancin tawakkali. Mu me yasa za mu gagara yin tawakkali a wannan karan, Umma?
Nisantan Firdausi ko kusantanta ba zai zama tawakkali ko rashinta ba. Saboda a wannan yanayin kowane mutum yana da zaɓi.
A ganina Umma, bai kamata mu guje ta akan ƙaddarar da za ta iya faɗa ma kowa ba. Kuma idan na aikata hakan, tamkar ƙara iza wuta ne a cikin zuciyarta ai.
Ko ka gane ko baka gane ba, a iya nan zan tsaya, don ban shirya janye maganata ba. Kuma maganan aure tsakaninku da ita ba za ta ci gaba ba.
Kwana na 3 a ɗaure. Kamar wanda ya ci kuɗin baitulmal. Yanzu saboda Allah Salama, Mati bai cancanci hukunci ba?
Allah ƙara maka martaba. Duk hukuncin da kai akan Mati adalci kai yallaɓai. Saboda Mati bai zo da albarka abin arziki a gidan nan ba.
To ina tabbatar ma a je maza maza a nemi ƙatta majiya ƙarfi guda uku. A je a zo mu da shi.
An gama yallaɓai, Allah ƙara maka.
Zancen banza, zancen wofi.
Ban taɓa jin abin da nake ji na ciwo irin wannan matsala.
Allah ya baka lafiya malam. Haƙuri za ka yi. Ubangiji yakan jarabci bayinsa muminai don su ƙarfafa imaninsu. Ka yi haƙuri, Allah ya baka lafiya. Lafiya lafiya, ya gidan? Da sauƙi.
Kuma ina Firdausi?
Yau tun safe bata leƙo ko ƙofar ɗaki ba. Tana ciki, ku shiga ku same ta.
Haba Firdausi. Lokaci fa yayi da ya kamata ki kore damuwa daga cikin ranki. Idan ba haka ba kina ji kina ganin sauran farin ciki da ya rage miki zai ƙare ki rasa komai a rayuwa.
Gaskiya Larai ta faɗa, saboda muddin koyaushe kina cikin wannan yanayi, babu yadda za a yi farin ciki ya zauna a zukatan iyayenki.
Gashi tun kafin tafiya ta yi nisa baba ya kwanta rashin lafiya, kuma kowa ya san matsalar da ta kwantar da shi bata wuce damuwarki ba.
Abin akwai ciwo Firdausi, amma haka za ki yi haƙuri ki sabar da zuciyarki haƙuri da yanayin da kika tsinci kanki a ciki.
Allah ya sa idan muka dawo gobe mu same ki cikin yanayin saɓanin wanda muka tarar da ke.
Amin.
Dan banza lalacacce, talaka mai ɗaure mai gari, ƙarya kake. Kai baka isa ba. Wannan yaro zaka fuskanci hukunci na kaskanci wadda ba a taɓa yi ma wani a garin nan a cikin tarihin wannan gari.
Don Allah ku yi haƙuri, zan muku bayanin duk abin da ya faru.
Kan lagafara, ke kuma wace ce a cikin masu faɗi a garin nan har da mai gari zan yanke hukunci kice baka. Ya?
Wallahi ni ce mai laifi. Ku sake shi ku tafi da ni. Duk hukuncin da za a masa amini na amince.
Kai ta miki wani wuri ko kamo ki.